Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barka da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga likita a tsaye a gaban su Umar, ya ce wa Umar mara lafiyan da aka kwantar da shi a ɗakin nan Allah ya mai cika. Nan take Zira ta fara zubar da hawaye ba ƙaƙƙautawa. Tana neman faɗuwa, Umar ya tallafe ta, ya riƙe ta, ya ce, "Ki yi haƙuri, samu guri ki zauna." Zira tana ta cewa, "Baba, babana, babana, wayyo Allah, babana." Umar yana ba ta haƙuri, da ƙyar ya samu ya tallafe ta, ta zauna a bakin gadon. Sannan Umar ya kalli likitan ya ce masa, "Don Allah ina so ka min wani taimako, a ina za mu samu gawarsa?" Likitan ya kalli Umar ya ce mai, "Gaskiya dai wannan ba a ɓangare na ba ne, amma zan ma ƙoƙari akan hakan." Zira tana ta kuka wiwi wiwi, tana ta kuka sosai, ta koma abar tausayi sosai. Umar ya tausaya mata sosai, yana ta ba ta haƙuri, yana rarrashinta. Ta tashi ta ce, "So nake na ga babana, so nake na gan shi yanzu." Umar ya tallafe ta, suka miƙe suka fita waje. Suka samu guri suka zauna a kan kujera, sai ga wata likita nan ta zo ta tsaya. Ta ce wa Umar, "Da me zan iya taimaka muku?" Umar ya kalle ta ce, "Don Allah ko za ki iya ba mu ruwa kofi ɗaya?" Ta ce, "Shikenan, ina zuwa." A ɗaya ɓangaren kuma Asiya ce suna zaune a cikin gida, a cikin falo, da ita da mamanta da Jibril. Asiya ta ce, "Gaskiya mama, ni baba nake so ya zo mu wasa da shi." Aisha ta kalle ta ta ce, "'Yata, ki yi haƙuri, kin san babanki aiki ya mai yawa. Yanzu haka ya shiga wani meeting ne mai mahimmanci a wajen aikinsa." Ta ce, "Amma fa sai da muka yi da shi yau ba inda zai je, zai tsaya mu yi wasa da shi." Ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zai daɗe ba, zai dawo nan ba da jimawa ba." Sai Anti Jibril ta ce mata, "Kin ga 'yata, abin da ya kamata mu yi, ki zo mu je kicin mu dafa, me ya kamata ma mu dafa, ki zo mu je mu dafa kek." Sai ta ce, "Yawwa, kuma haka za a yi, mu haɗa kek da chocolate." Sai ta ce, "Eh, kuma fa hakan ya yi kyau sosai." Ta ce, "Zo mu je mu." Ta ce, "A'a, gaskiya sai mun jira baba ya zo mu je mu dafa." Sai kuma murna ta koma ciki. Zira tana zaune tana ta rusa ihu a cikin asibiti, sai ga wannan likitan nan ta zo ta kawo Umar ruwa a cikin kofi. Umar ya ɗau ruwa ya ba Zira, da ƙyar ya samu ta karɓa ta ɗan sha kaɗan. Suna zaune sai ga wasu nan sun zo wucewa ɗauke da wata gawa suna tura. Zira ta tashi ta miƙe ta ce, "Baba, baba, ku banni na ga babana." Umar ya riƙe ta ce, "Ki yi haƙuri, wannan ba shi ba ne, ki yi haƙuri." Ya ce, "Ki ɗan dakace ni a nan wajen, ina zuwa." Ya samu ya zaunar da ita. Ya miƙe ya zo ya tari wata nurse tana tafiya, ya ce mata, "Don Allah ina ne zan ga ofishin babban likitan asibitin nan?" Ta ce, "Idan ka sha kwana, ɗaki na ƙarshe." Ya ce, "Na gode." Sannan ya tafi. Saba ya aiki tana cikin kicin tana ta wanke rigar Karim. Sai ta ce, "Gashi nan ya zo ya maida ni baiwa. Ya sa ni wannan, ya sa ni wannan, ko dai wawuya ya ɗauke ni ne, ban san me ma yake nufi da ni ba." Sai ta tuna da lokacin da ta ɗaga wannan miyan nan ta kwara mai. Ta dawo daga cikin tunaninta ta ce, "Dama haka ne zai faru da ke mana, tunda dai ke kika so ki zauna a haka." Ta ce, "Amma ina zuwa." Ta zo za ta fita kawai sai ta ga Karim yana waya da wani abokinsa. Ya ce mai, "Wallahi wata wawuya ce na haɗu da ita, tana ta ban wahala, yanzu haka so nake ta gama min wani aiki na samu na lallaɓa ta na kore ta daga cikin gidan nan. Kawai ta zo ta ɓalla min gida ta shigo ba tare da izini na ba." Saba ta koma abar tausayi, ta tsaya tana kallonsa, tana jin abin da yake cewa. Karim ya ce, "Eh, insha Allahu da daddaren nan za mu gwangwaje sosai. Zan gayyato wata budurwa ta Arzu." Saba ta shigo cikin kicin ta ce, "Shikenan Saba, gashi nan kin ga ya ɗauke ki wawuya, doluwa, baki san me kike yi ba. Ya kamata ma a ce, amma dan laifina ne, me nake yi ma a cikin gidan nan?
Karim ya ce, ya kira ta ya ce, "Saba, ina son ruwa a kofi." Ta ce, "Ta shi kenan, ina zuwa." Ta ɗauko ruwa za ta zuba, sai ta fasa, ta ce, "Na ma san me zan mai, ni ma sai na rama abin da yake min." Sai nan ta koma ta juya ta je ta ɗauko ruwan zafi ta ɗebo a cikin kofi. Ta zo za ta kawo mai, kawai sai ta gan shi yana tura wa budurwarsa message a cikin waya. Sai ta laɓe a bayansa ta tsaya tana karantawa. Ta fara karanta message ɗin da aka turo mai cewa, "Masoyina, me kake min haka ne? Ko dai so kake ka yaudare ni ne? Ba ka ɗaga wayata." Karim ya tura mata message ya ce, "Ba haka ba ne rabin raina. Ke san ayyuka ne sun min yawa. Ina busy kwana biyu shi yasa, amma ba so nake na yaudare ki ba." Ta ce, "To shikenan, in an jima da daddare zan zo." Ya ce, "To shikenan, ina jiran ki." Sai kuma ya fita ya ƙara tura wata ita ma message ɗin soyayya. Saba tana ta tsaya tana kallon sa ta ce, "Ta gaskiya wannan ya cika shahararren babban mayaudari. Amma na san abin da zan tsaya na gaya za ta kaya da daddaren nan." Karim ya ce, "Har yanzu ba ki kawo min shayin ba ruwan ba ne ba?" Sai ta yi sauri ta zo ta tsaya a gaban shi ta ce, "Yauwa Mr. Karim, ga ruwan da ka buƙata." Ya ce, "Ruwa? Ni na tambaye ki ruwa?" Ta ce, "A'a, kai fa ka ce na kama ruwa." Ya ce, "A ni ban ce miki ki kama ruwa ba." Sannan ta juya ta koma ta tsaya ta ce, "Na san yadda zan yi maganin ka." Zera tana zaune a cikin asibitin nan akan kujera tana ta kuka, sai ga wata mata nan ta zo wucewa, kawai sai ta ga Zera tana kuka. Sai ta zo kusa da ita ta zauna ta ce, "Sannun ki ƴata." Ta ce, "Yauwa." Ta ce, "Dama haka rayuwa take. Sai dai haƙuri, yau gare ka gobe kuma ga ɗan uwanka. Dama kuma dukkan wannan gaskiya ne, dukkanin mai rai zai zama mamaci." Zera ta ƙara fashewa da kuka wiwi. Matan nan ta ce, "Kina da alaƙa da shi ne? Ban san ki ba." Sai ta ce, "Eh, ni ƴarsa ce." Ta dafa Zera ta ce, "Wayyo Allah, ki yi haƙuri sosai, Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa." Umar da shi da likita suna zaune a cikin ofis suna magana, amma ba mu ji ko me likita ke faɗa wa Umar ba, amma koma menene dai za mu gani a nan gaba. Umar ya tashi ya fito, ya zo ya samu Zera ya tashe ta ce, "Taho mu je." Ta ce, "Babana, babana." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ki taho mu je." Ya ja ta suka tafi suka shiga cikin wani ɗaki ya buɗe. Yana buɗewa ta hango babanta a kwance, ta tafi da gudu ta ce, "Baba, baba, baba, dama kana raye, baka mutu ba babana. Na ji daɗi sosai, na zata ka mutu babana." Sai likita ya ce mata, "An mai allura ne, yanzu haka yana bacci, kada ku takura mai sosai." Sannan ta fita. Zera ta ce, "Wayyo Allah babana, duk saboda ni ka shiga cikin wannan yanayi. Duk ni na saka ka a cikin wannan hali." Umar ya zo dafa ta ce, "Ki yi haƙuri, ba laifinki ba ne ba, mun gode wa Allah ma da muka ga yana raye." A ɗaya ɓangaren kuma Karim yana zaune a kan kujera yana game a cikin wayarsa ya ce, "Kai, na faƙa dare ya yi, saboda yau za mu sha casu a cikin gidan nan." Saba ta ɗauko shayi a kan plate ta taho ta ce wa Karim, "Ga shayin da ka buƙata." Ce, "Ni fa ban ce miki ina son shayi ba." Ta ce, "Eh, dama ban tambaye ka ba kuma ban faɗa maka ba. Na haɗa maka wannan ne domin ka dawo cikin hayyacinka. Wannan zai sa ka samu lafiya in dai ka sha." Karim ya kalle ta ya ce, "To na ji, zan sha, amma da sharaɗi. Ina sha za ki fita ki bar gidan nan." Saba ta ce, "Ka san wani abu? In ka sha wannan, yanzu dai ka fara sha, kuma ka san motsa jiki yana da muhimmanci. In kana motsa jiki sosai zai sa ka dawo cikin hayyacinka." Ya ce, "Na ji, dakata." Ya ɗauki kofin shayin nan ya sha, ya ji wani ba daɗi. Ya ce, "Me wannan?" Ta ce, "Yauwa, saura ɗayan. Shi ne zai sa ka dawo cikin hayyacinka." Ya ɗau ɗaya kofin nan ma ya sha, nan ma dai ya ji ba daɗi, ya ajiye, sai da ya sha duka kofi ukun.
Sannan ta ɗauko ƙanƙara ta buga mai a kai da ƙarfi. Ya ce, "Me kike yi hakan? Ba ki da hankali ne?" Ta ce, "Na ga kanka ya yi zafi ne sosai, wannan zai sa ka huce." Ya zo zai janye ƙanƙarar nan, ta ce, "A'a, ka bar shi, ka bar shi. Zan riƙe ma saboda ka samu ka dawo daidai. So nake ka dawo, tunaninka ya dawo, ka tuna da komai da komai. Sannan na bar cikin gidan nan." Aisha tana zaune da ita da Nihat a cikin ofishinsa. Nihat yana ba 'yarsa shayi a baki. Ya goge mata bakinta da hankacif. Sannan Aisha ta ce mai, "Ka yi haƙuri. Ta takura min ne akan lallai lallai sai mun zo. Ba yadda zan yi, shi yasa kawai na ce to bara na ɗauko ta na kawo ta." Ya kalle ta ya ce, "A kar ki damu. ‘Yata ai tana so na sosai. Na san ta yi kewar babanta ne shi yasa." Sai ga wata ma'aikaciyar nan ta taho. Sai Asiya ta tafi da gudu wajenta ta ce, "Anty Celine." Celine ta rungume ta ta ce, "'Yata Asiya, barkanki da zuwa. Ya kike, ya mamanki?" Ta ce, "Celine, lafiya ta ƙalau, kwana biyu ba mu haɗu da ke ba." Ta ce, "Ina nan lafiya ƙalau." Celine ta miƙe ta ce wa Nihat, ta ce, "Ka san yau fa muna da dinner ta ɗaurin auren ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfanin namu." Nihat ya ce, "Kai, wallahi har na manta, gashi kuma aiki ya mun yawa, amma ba matsala, za mu halatta." Ya kalli Aisha ya ce mata, "Da fatan dai za ki zo mu tafi tare da ke." Ta ce, "Eh, amma ba da wannan kayan ba, za mu je gida na canza kaya." Ya ce, "Amma a hakan ma ai kin yi kyau." Ta ce, "A'a, ni dai gaskiya ba zan je da waɗannan kayan ba." Zera tana kusa da mahaifinta a cikin asibiti. Tana shafa kafaɗarsa tana cewa, "Sannu babana, Allah ya baka lafiya." Sai ga wata likita nan ta shigo ta ce, "Zan duba shi yanzun nan." Ta ce, "To shikenan." Zera ta dawo gefe. Bayan likitan ta gama gwada shi ta ce, "Temperature jinin nasa ta yi ƙasa. Da yana 180 amma yanzu ya dawo 120." Zera ta ce, "Yauwa, mun gode Allah." Ta kalli Umar ta ce, "Gaskiya na gode sosai." Umar ya ce, "Godiya ta me?" Ta ce, "Da irin gudunmawar da ka ban da kuma kulawa." Ya ce, "A'a, wannan ba abin godiya ba ne ba. Ni ma ai kamar." Kawai sai aka kira shi a waya. Yana ɗauka ya ce, "Hello Aishe." Aishe ta ce, "Yayana, ina ka shiga ne?" Ya ce, "Eh, na fita ne, bana gurin aiki." Sai ta ce, "Na zo wajen aikin ku, na zo kamfanin ku baka nan." Sai ce, "Na fita ne, ina tare da Zera." Sai ta ce, "Za ka iya bata mu gaisa?" Ya ce, "Yanzu dai ba ta kusa da ni, amma in ta fito sai ki kira ta a wayarta." Ta ce ta shi kenan, sai an jima. Zera ta zo ta kalli Umar ta ce, "Ya kamata ka koma wajen aikinka." Umar ya ce, "A'a, yau dai kam ba zan samu damar zuwa ba. Yanzu haka ma zan je na nemo miki abinci ne domin ki ci." Ya juya zai tafi, Zera ta ce, "A dakata, ka bar shi kawai, ba na jin yunwa, a ƙoshe nake." Umar ya ce, "Ba haka ba ne ba. Gaba ɗaya yau ba abin da kika ci, kin ga ko kina jin yunwa. Dole ne na je na nemo miki abin da ake ci." Ta ce, "To shi kenan. Na gode." Umar ya fita, sannan Zera ta zo bakin kusa da mahaifinta. Ta ce, "Sannu babana, Allah ya baka lafiya." Ta riƙe hannunsa tana kuka ta ce, "Na san ko da a ce ka yafe min, ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Saboda ina kallon cikin idonka na tsawon shekara ɗaya kuma ina maka ƙarya. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba." Kawu Salim dai yana kwance, ko yana jin ta ko baya jin ta, Allah ne kaɗai ya sani. Sannan kuma mu ma za mu gani a nan gaba. Sabaha tana tsaye a bakin banɗakin da Karim yake ciki, ta ce, "To bara mu ga me zai faru. Ɗazu ya tambaye ni kofin ruwa, na ba shi ruwan zafi bai karɓa ba. Yanzu kuma ya ce min yana so ya wanka, na zuba mai ruwan zafi. Na ɗazu bai yi aiki ba, amma bara mu gani yanzu ko zai yi aiki."
Ta tsaya ta ɗan leƙo ta kara kunnenta ta ce, "Idan kana son wani abu ka kira ni." Ya ce, "Ta shi kenan." Wawiya kawai. Ta koma gefe sai ta ce, "Bara mu ga." Ta fara ƙirge huɗu, uku, biyu, ɗaya. Sai ta ji Karim ya ce, "A!" Ya fara ihu. Sai ta kama murna ta ce, "Yauwa!" Sai ga Karim nan ya fito da gudu. Ya ce, "Mahaukaciya, kashe ni zaki, me kika yi haka? Ya zama dole ki bar gidan nan yanzu." Ta ce, "A na yi haka ne domin ko za ka samu ka tuna da wani abun, ko ka taɓa yin haka a baya." Ya ce, "Me hakan? Wannan hauka ne kawai. Wa ya gaya miki cewa ba na cikin hayyacina? Lafiya ta ƙalau." Sannan ya fita. Ita kuma ta tsaya tana ta dariya tana murna. A ɗaya ɓangaren kuma Kurai yana cikin wajen aikinsu yana aiki. Sai ga Anti Shukuran nan ta shigo riƙe da leda a hannunta. Ta ce, "Kurai, barka da aiki." Kurai ya ce, "Yauwa Anti Shukuran, sannu da zuwa." Ta ce, "Yauwa." Ya karɓi leda hannunta. Ta ce, "Ina Salim?" Ya ce, "Ni ma dai tun da na zo da safe, tun da safe da na zo ban gan shi ba." Ta ce, "A'a, me yake faruwa ne? Kuma ɗazu da safe ma Zira ta kira ni ta ce min ta zo nan baya nan, kuma ta je gida ma baya nan. Amma bara na kira ta a waya." Sai ta kira lambar kawu Salim, sai Zira ta ɗaga. Sai ta ce, "Yauwa, masha Allah, tunda na kira lambar sa kika ɗaga, alamu ya nuna cewa kuna tare da shi kenan. Ina kawu Salim ɗin?" Zira ta ce, "Yanzu haka yana asibiti." Ta ce, "Asibiti kuma? Me yake faruwa da shi?" Ta ce, "A'a, ki kwantar da hankalinki, wata ƙaramin matsala ce." Ta ce, "A'a, gani nan, faɗa min wani asibiti ne, yanzun nan zan zo." Zira ta ce, "A'a, gaskiya." To jama'a, a daidai nan za mu dakata a wannan shirinmu na wannan rana. Ku biyo mu goben Allah ya kai mu domin kallon yadda za ta ƙare tsakanin Zira da antinta. Sannan kada ku manta ku danna mana subscribe da like, muna kuma maraba a koda yaushe da jin ra'ayoyinku. Mun gode.